أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Qur'ani, bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah wata'ala ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayin da maganganunsu ke dacewa da ayyukansu. Muna ƙara miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da roƙonsa ya mana gyaɗar dogo sabanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata, ake karɓan kyawawan addu'o'insu. A yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 26 kenan insha Allah ko a watan Ramadana shekara ta 1437, ya zama shine jajiberin tafsiri kenan. Sai kuma mai nisan kwana, in dai tafsirin Ramadana ne sai mai nisan kwana, ba dukkan wanda ya ga bana kuma zai ga shekara mai zuwa ba. Kamar yadda muna da waɗanda bara an yi Ramadan da su, an yi tafsirai a wurare da dama, amma bana ba a yi da su ba. Shekara mai zuwa Allah shi ya sani, za a yi da kai ba za a yi ba, za a yi da ni ba za a yi ba, za a yi da aran ma ba za a yi ba, wallahu alam. Wannan sai mai nisan kwana. Allah subhanahu wata'ala ya rayar da mu da imani, ya rayar da mu a musulunci, ya ɗauki rayuwar mu akan imani. A gabanin kutsawa zuwa ga karatu akwai yar takaitacciyar nasiha akan abin da ya shafi sallar Idi. A tare da na san bani so ya ɗauki lokaci mai tsawo, zan yi ƙoƙari na ga na takaita shi, don mai iya yiwa ne gobe ba sai mun buɗe Qur'ani ba, ma iya ɗaukan wasu muhimman darussa mu amsa mu yi magana a kansu, wanda za mu riƙe shekara guda mu ɗauke shi a matsayin wani ƙalubale gare mu zuwa shekara mai zuwa, mu ga mun gyara tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Babu tabbacin gobe karatun sai an buɗe Qur'ani. Allah subhanahu wataala ya samu wanye lafiya. A kan al'amarin Idi, na san al'amari ne da a ko'ina ana nasiha a kai, kuma magana akan limancin Idi ba abin da ya shafi mafiya yawa ba kenan. So zan yi magana ne akan nasihu na muya ya dace da maladubba sunnonin ranar Idi da kuma ladubban ranar Idi. A zan yi magana akan a taƙaice koda guda bakwai idan Allah subhanahu wataala ya sa lokacin ya kai. Na farko akwai al-ightisal qabla al-khuruj. Sunna ce gaban ranar Idi da aka ce yau ranar Idi, misali mukaddara a ce Allah subhanahu wataala kaddara shi ake zamanin sallah Talata ko Laraba, misali a ce ranar Idi ne. To idan gari ya waye sunna ne mutum yayi wanka, saboda akwai asar da yake ya tabbata cikin Muwatta ta Imam Malik rahimahullah.
A asar na 428, wanda ɗaliban Ibn Umar suka ce inna Ibn Umar radiyallahu an kana yaghtasilu yawm al-fitr qabla an yaghduwa ila al-musalla. Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, a kullum ranar Idi baya sammako tafiya sallar Idi, suka ce sai yayi wanka iyaka. Kuma a ka'idar sunan ana maganan wankan ibada, to ana yin sa siffarsa ɗaya da wankan tsarki. Ba wai ka ɗauki sabulu ka yi wanka kawai na al'ada ban. Ana magana wankan ibada a musulunci, to wanka da ka sani na tsarki da magidanci yake yi ko matar aure ke yi lokacin tsarki, to shine irin wankan da ya dace a yi. Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ce ittafaqa ulama ala istihbabihi, malamai gaba ɗaya sun yi ittifaki akan yin wanka gabanin zuwa sallan Idi abu ne da yake sunna ne, mustahabbi ne. So da haka wannan yana nuna mana muhimmancin mu dage mu yi wanka ranar sallan Idi, ko da ko mutum sannan a makanikanci ne, ranar sai ya kura adaka, saboda yawanci makanikai wankan yamma suke yi. To ranar kuma zama za a yi wankan me? Wankan safe ba wankan yamma ba, sai a saba lokacin. Sai na biyu, al'akal qabla al-khuruj. Sunna ne ranar sallan da muke cewa karamar sallah, sallar azumi, a ci abinci gabanin a fita zuwa ga masallaci na sallar Idi. Akwai hadisi a cikin Aljami as-Sahih na Imam Bukhari, hadisi na 953, da ke cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yaghdu yawm al-fitr hatta ya'kula tamarat wa ya'kuluhunna witran, wa fi riwayatin wa ya'kuluhunna afradan. Cewa Annabi tsira da aminci sabbata gare shi baya sammako ranar sallan Idi na karamar sallah har sai da safiya ci dibino. Kuma idan ya zo ci, yana cin wuturi ne, shine ko ɗaya ko uku, abin da ya kama da haka, ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 ko 99. Wato sunna dai ba a maka iyaka ba, sai aka ce wutiri, saboda cikin wani ba ɗaya ne da na wani ba. So ƙa'ida dai shine ba a sammako ranar sallan Idi ta ƙaramar sallah da Bahaushe yake faɗa sai an ci dibino. Amma sallan layya kuma ƙa'ida shine sai an dawa Idi ake ci. Haka Ibnu Hajar rahimahullah cikin Fathul Bari, juz'i na 4, shafi na 446, ya ce yin wannan cin dibino din saddun lidari'a ne, a toshe kofan barna, kada wani ma ya ɗauka azumi kake yi. Dan wani kace ya ce ma ga dibino, kace a bari, sai ya ɗauka kana azumi ne. Saboda akwai wanda suke irin wannan, shi yana zuwa Idi da sarki, sarki yayi sallah shi bai yi ba, so zaka sai yi wanka aje ayi sallar Idi ya da shi kuma yana azumin sa. Wannan ba daidai ba ne, saboda mai in dai shugaba ya je to shi dole ya je, wannan bai dace da sunna ba. Na uku akwai at-takbir, yin kabbarori. Sunna ta karantar da mu daga an ce an ga watan Shawwal ta kama, mun kammala Ramadan, ake fara yin kabbarori. Kuma na daga cikin as-sunan al-azima, sunnoni mafi girma a kwanakin sallah shine yin waɗannan kabbarori din, mafi girman sunna da sunna ta karantar da mu. Ga Qur'ani ya ce walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum. Ku yi kabbara, ku girmama Allah da kabbarori bisa ga shiryar da ku da yayi. Ai shiryar Allah da sa muka yi azumin watan Ramadana. Wani na nan tun da aka shiga Ramadana shi a lokacin ma yake ƙara buɗe cikin sa, har ma balma yake sha don cin abincin ya ƙaru. Amma kai kuma biyayya zuwa ga Allah ya sa ka nisanci abincin da dukkan wani abu na jin daɗi. Baya ga wannan akwai asar na Walid bin Muslim alaihi rahmatullah da ya ce na tambayi al-Auza'i, al-Auza'i shine Abdurrahman al-Auza'i rahimahullah, da kuma Anas bin Malik radiyallahu rahmatullahi alaihima. Yace na tambayi waɗannan manyan malamai guda biyu, da Abdurrahman al-Auza'i da Anas bin Malik radiyallahu anhum, an izhari takbir, akan bayyana kabbarori, shin za a ɓoye ne kaman ana karatun azhar ko kuma ana bayyanawa ne? Kana sai suka ce na'am, kana Ibnu Umar, Ibnu Umar ya kasance yuzhiruhu, yana bayyana takbirinsa. So da haka sai sunna ta bayyana bayyanawa ake. Idan aka ce an ga wata, a daren da aka ga wata zuwa wayewan gari za ka yi ta Allahu akbar, Allahu akbar kabira, kamar yadda za mu yi magana akan sigogi din, ana so ka bayyana. So ita bin sunna ba a jin kunya a bin sunna. Karka ce ina kabbarorin yara za su kalle ni, a'a, sunna ne. Kana zaune a falon ka kai tayi, ka fito kana jan motar ka zuwa ga Idi kai tayi. Wani ai kaga a wurin ibadan ma ihu yake amma bai dame shi ba. Ka zo ka wuce da kusa wurin ka je na ihu bai dame shi. To bare kai da kake cewa Allah mai girma kuma kake neman taimakon Allah subhanahu wataala, sai ka ji kunya? Ai babu abin da zaka ji kunya in dai wanda yake shirme ma yana bayyana, to wanda ke bin Allah subhanahu wataala Ai bai dace ya ji nauyin bayyana biyayyarsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba. Kuma sunna ta nuna kabbarori da ake buƙata mu yawaita yi a sallah ta azumi ya fi wanda ake so a yi a sallar layya. Akwai asar a cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil, juz'i na 3, shafi na 122, cewa sahabbai sun fi bayyana kabbarori a sallar azumi fiye ma da yin sallar layya. Kuma sunna ta nuna cewa sahabbai suna kabbara daga an ga wata har sai lokacin da suka je idi suna yi, har sai liman ya fito ya hau zai fara sallah, a lokacin ake tsaye da kabbara. Amma tun daga ganin wata har zuwa wannan lokaci, a ka'idar sunna ba a tsaye da kabbarori, ci gaba ake yi. Wannan ma ya cikin Irwa'ul Ghalil a juz'i na 2, shafi na 122, cewa sahabbai suna yi daga ganin wata har zuwa lokacin da liman yake fitowa. Wannan shine time da ake yi. Sai gaba na gaba shine menene siffa na kabbarori din, ya ya dace idan za mu yi kabbara mu yi. Akwai asar a cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba rahmatullahi alai da ya karantar da mu kabbarori. Mutum zai ce: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Babu laifi mu biya ko sau ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka sahabban manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi suke yi. Wannan riwaya ɗaya kenan. Akwai riwaya ta biyu cikin Irwa'ul Ghalil, juz'i na 3, shafi na 126. Ana iya yin kabbarorin da cewa Allahu akbar kabira. Ai ban ji ba. Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar walillahi alhamd. Waɗannan ɗaya daga cikin biyu, duk wanda ka haddace sai kai ta yi. Akwai falala daga cikin mafi girman sunnoni daga an ga wata har zuwa yin sallah da ake yi. Gaba na gaba kuma shine at-tahani'a. Sunna ne mu riƙa congratulating juna a ranar sallah, taya juna murna na yin sallah, wannan sunna ne. Asar ya tabbata cikin Fathul Bari na Ibnu Hajar rahimahullah, sharha na Sahihul Bukhari, juz'i na 2, shafi na 446, cewa kana ashabun nabi idan taqaw yawmal eid, sahabban annabi tsira da aminci sabbata gare shi sun kasance sun gamu ranar idi, yaqulu ba'duhum li ba'din, sashi na cewa sashi, taqabbala Allahu minna wa minkum. Sai sashi ya ce wa wani ɓangare, taqabbala Allahu minna wa minkum, shine Allah ya karɓa daga gare ku da kuma daga gare mu, ko kuma Allah ya karɓa daga gare mu da kuma daga gare ku. Wannan sunna ne. Na shida da daga cikin sunnoni at-tajammul, shine mutum yayi gaye ya kura a daka, sunna ne. Ranar ka duba sabin kaya, kayanka da suka fi kowanne daraja sai ka saka, saboda akwai hadisi a cikin Sahih na Ibn Khuzaimah rahimahullah, hadisi na 1765, cewa kana lin nabi jubba, annabi yana da wata riga jubba irin ta ado da ake yalbisuha yawmal eid, yana sanya ta ranar idi ne, yawmal idain wal jumu'a. In kaga ya sa ta, to sallar idi biyu ne, ko na azumi, sallar azumi ko sallar layya ko ranar juma'a, saboda wannan rigar ta ƙura a daka ce. To shi yasa kayanka da yafi kowanne daraja ba idan zaka je neman aure ake sawa ba. Ka'ida idan zaka je sallan juma'a ko sallan idi na azumi ko kuma na layya. Na bakwai, sunna ne saba hanya. Idan ka bi ta hannun dama, ka bi ta wata anguwa, ka tafi can ka bi Wusatu ko kuma ka bi ta Garki, idan zaka da sai ka ɗauki wata hanya duk inda ya kama ka je. Bi ma'ana hanyar da aka je ba ta ita ke dawowa ba, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 986. Wannan shine a taƙaice sunnoni da ake buƙata mu kiyaye. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Akwai tambayoyi, sai mu bi su a takaicen takaitawa saboda kunci na lokaci. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta kamar haka: shin idan mutum ya biya sadaki na matar da yake so ya aura, shin ya halatta yayi saduwa ta aure da ita ko bai halatta ba? Wannan na daga cikin hanyoyin da shedan yake bi a yau yake yaudaran mutane. A bil hakika wannan fitina ce wacce take mai girma. Mutum ya waye gari dan ya auri mace sai ya riƙa filin kawai yanzu an gama, ya ba da sadaki, sai ya riƙa filin kamar yanzu an gama komai da komai. Shin sharuɗan aure guda nawa ne?
Ga hadisi a cikin Sahihul Jami na 7557, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce: "La nikaha illa bi waliyin wa shahidai adl." Babu aure sai an samu waliyi da kuma shaidu kamar mutane biyu adalai. A yanzu a ka'ida, tambaya da za mu yi, da ka ba da sadaki an samu waliyan an kulla aure? An yi siga na kulla aure wanda ya halatta na cewa na ba wani kuma na karɓa? An samu shaidu biyu da suka zo shaida daura auren cewa an daura aure tsakanin wani da wance? A shikenan aure bai samu ba. Yanzu shikenan daga kayi alwala, alwala sharadi ne na sallah, shikenan da kayi alwala sai ka ce to na gama sallah. Haka ya halatta? Ai dan kayi sharadi dai bai halatta ba sai kayi saura. Ga kuma tambaya ta gaba, shine mata hankali. Lokacin da ka kai sadaki, mukaddara 20,000 ko 30 ko 40 ko 50 ko 100,000, kaddara abin da Allah ya baka, sai ya zama akwai wani abu da ya faru na saɓani. Idan zaka kuɗin sai ya zama akwai bukatan a dawo maka da shi, shin zaka ce na sake ta ne ko kuma zaka ce a dawo min da kuɗi na? A dawo min da kuɗi na, shi da ba auren ba. Tun da daman dawo maka da kuɗi za a yi, ashe auren bai kullu ba. Don in ko ya kullu ba maganan a dawo, sai dai ka ce na sake. Amma tun da dawo da kuɗin za a ashe kai maka amince daman baka aure ta ba. So cika sharadi ɗaya kawai daga na yi alwala bai zama na yi sallah ba. Daga na ta da ya kama na yi kabbaran harama kawai sai in ce to na gama sallah, sallah ta yi. So idan na cika sharuɗa guda biyu ko rukunai guda biyu, ai bai zama na kammala ba, dole sai na ci gaba da yi na kai zuwa ƙarshe. To kai yanzu a naka kayi alwala, kayi kabbaran harama, amma baka yi raka'ar ba, babu ruku'i, babu sujada, babu karatun Fatiha, babu tahiyya, balle ayi sallama. So da ka kai yanzu kayi wani ɓangare ne, baka yi wani ɓangare ba. So da ka ka'ida ne sai an samu waliyi, ko ya zama babanta ko wani dan uwanta ko wani wanda yake sarki ko wani shugaban al'umma, duk waɗannan suna iya zama waliyan mace. Idan dukkan wanda ke da responsibility walitantakan mace aka ce ɗauki walitantakan sai yaki, babu dalili na shari'a, malamai suka ce ya halatta mace ta yi appointing waliyi, ta ce wane liman, wane malam, wane, ina roƙon ka zama waliyi na. Idan ya amince masa walitantaka, Ibnu Qudama rahimahullah ya ce wannan yayi 100 bisa 100. Saboda me? Saboda wanda suke da walittantaka sun ki ɗaukan nauyin da Allah ya dora musu. So duk wanda aka ɗauka aka zaba aka ce wani ɗauki, sai ya ɗauka, to yayi. Musamman ga matan da suka shiga musulunci suna samun matsala din, yan uwansu suke ba da auren su, ya halatta a samu wani wanda ta aminta da shi, ina son wane zama waliyi na, ya halatta a shari'a. Ya halatta a wannan babi misali a ce ta fahimci sunna, yan uwanta ba su fahimta ba, sai suka ki mata aure, ya halatta da ce to wane kai ne waliyi na. To a shari'a Ibnu Qudama rahimahullah ya ce wannan ya halatta. So da haka abin da ne wanda ke bayyana mana, auren ba a daura shi ba, an dai ba da wani sharadi, amma akwai sauran wasu sharuɗa. Kuma an yi aure, ai ga hadisi ma cikin Sahihul Jami na 1072, manzon Allah ya ce idan aka yi aure a alinun nikah, kana iya gaya na kusa da kai ka ba su labarin na yi aure. Misali a ran mai aure dole zai gaya mu akar makalla na yi aure. Misali liman yayi zai ba wa ladan labari. Yanzu da ka kai sadaki kana gaya jama'a cewa kai aure ne ko kana cewa ka ba da sadaki? Zai yi kawai daga aikawa kawai ka ba wa dan uwanka ya shiga 406 ya kai sadaki ya dawo ya ce na ba, kana cewa jama'a na aura ne? Ai shi sa kai ma baka faɗa, amma ran da aka daura auren kana iya text message ga cewa jama'a taya ni murna na yi aure. Ko da baka ga kowa ba dai kana duba wasu na kusa da kai ka ba su labarin kai auren. Wanda yake bayyana mana a ka'ida ba daura aure ba. Don haka iya cikin barna a yau da mutane suke ba da sadaki su ci gaba da mu'amala ta mata da na aure da mata, wanda shari'a bata amince da haka ba. Don haka duk wanda yake uba na yarinya ko wani abin da ya kama da haka sai ya sa ido. Matasa da dama a yanzu sukan iya mu'amalar da bai halatta ba kawai daga sun ba da sadakin mace. Kuma kaddar an ba da sadaki sai aka yi mu'amala sai wani abu na juna ya bayyana gare ta, yaya za a yi? Waye ya san an ba da sadakin? Kai kanka ba ga abokinka cewa na yi auren ba, cewa kai na ba da sadaki. Wannan iya daga cikin abubuwa da ya dace mu kiyaye, Allah ya ba mu ikon kiyaye su gaba ɗaya. Gaba na gaba, assalamu alaikum malam, Allah ya kara wa malam lafiya tare da masu sauraro, amin. Tambaya ta shine, ya halatta mace idan ta yi aure ta yi amfani da sunan mijinta ne ko kuma sunan mahaifinta? A sha ruwa lafiya. Ka'ida matsalar da ke sa a yanzu ake aiki da sunaye na maza wani lokaci, daga cikin uzurin da ake ba maza shine tafiya na kama wasu ƙasashen da in dai surname din namiji da mace bai zama ɗaya ba, to ba za a ba da visa a matsayin matarsa ba. To in a irin waɗannan hali ne ya tabbata, malamai suka ce ana iya ba da uzuri saboda tafiya ta kama. Idan Saudiya ne babu laifi, certificate of marriage ya wadatar. Amma a ƙasashen Turai akwai da za a ce dole sai an ga surname din ya dace. To a nan idan aka shiga wannan hali shi yake kawo rikici. Amma in dai kawai zaki suna ne misali kawai na makaranta ko na takardu, a ka'ida ana aiki da sunan baba ne ba sunan miji ba. Don Qur'ani ya gaya mana ko da cikin Suratul Ahzab, ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu inda Allah Wa aqwamu lishahada, ko a cikin aya ta 5, ku kira su da sunan iyayensu. Da wannan malamai suka ce asali ka'ida na sunna shine kiran mace da sunan iyayenta. Haka Sheikh Bakar Abu Zaid cikin littafinsa na Tasmiyatul Maulud, shafi na 30 zuwa 31, ya ce abin da ya tabbata a sunna shine a kira mace da sunan me? Da sunan babanta ko da ta yi aure. Yace wannan ya daga cikin beauties na shari'ar musulunci, ababe da ke nuna maka kyan shari'a, saboda sunan miji babu tabbas, amma sunan baba yana canjawa. Ba fatan rabuwa ake ba, amma sunan miji babu tabbas, amma sunan baba akwai tabbas, saboda miji aure na iya mutuwa, amma ba a canja uba. Ko da ba musulmi ba ne, sunan shi ake aiki da shi a koda yaushe. So da haka dan wannan consistency yasa ake aiki da wannan. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, ya kuma sa mu wanye lafiya. A gaba na gaba ya ce assalamu, tambaya na gaba: Assalamu alaikum malam, ina yi maka fatan alkhairi da dukkanin al'umma baki ɗaya. Malam, ina neman ƙarin haske akan huduba da yanka da ake wa yara idan aka haife su suka koma zuwa ga Allah gabannin suna. Duk da cewa yau shekara 10 ɗana ya koma zuwa ga Allah gabanin suna, shin akwai yanka da hutuba da sauran hukunce-hukunce akai? Jazakallahu khairan, a sha ruwa lafiya, amin. Magana mafi inganci, ran nan a darasi na dan ambaci matsalar kaɗan haka na wuce, shine cewa a ƙa'ida na sunna, yaro idan ya kai wata 4, a ƙa'ida na sunna ana masa wanka, ana sa masa likkafani, sannan kuma ana sanya mar suna, sannan ana kai shi makabartan musulmai a binne shi inda ya kai wata 4. An yi wannan tambaya zuwa ga Lajnatud Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, babban kwamiti da ke ba da fatawa na duniya a ƙasar Saudiya, a cikin juz'i na 8 shafi na 406, akan menene matsayin wannan. Suka ce idza tamma arba ashhur, idan yaron nan ya cika wata 4, suka ce sharadi ne a masa waɗannan ababe. Sun kafa hujja da hadisin Mughira ibn Shu'ba wanda Imam Abu Dawud da Tirmidhi suka kawo, da Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce as-saqatu yusalla alayhi. Wanda yake muke cewa bari shine abin da ya faɗi, inda ya kai wata 4, Annabi ya ce ana mar sallah. Matukar ya kai kwana 120, malamai suka ce babu kokwanto wannan ya an hura masa rai inda ya kai kwana 120. Haka hadisi ya tabbatar a cikin Bukhari. Kwana 120 shine wata nawa? Wata 4. Idan muka duba Fatawal Mar'a al-Muslima, juz'i na farko, shafin 304 zuwa 305, malaman musulunci suka ce 120 shine asalin wato kololuwar inda ya kai wannan tabbas an hura rai. Amma asalin rai yana iya yiwa daga kwana 81 ma a hura masa, amma babu dama ya wuce 120 days ba a hura ba. Amma wani daga kwana 81 da 2 da 3 ma ana iya yi. Amma duk jinkirin da aka samu, idan ya kai kwana 120, malamai suka ce an hura masa rai. Da wannan Lajnatu Da'ima suka ce sunna ne wanda ya kai wata 4, da ikon Allah an riga an hura rai, babu kokonto, za a mar sallah. An yi tambayar nan zuwa ga Ibnu Usaymin rahimahullahu ta'ala cikin As'ilatul Babil Maftuh a fatawa ta 653 akan menene matsayin wanda ya cika wata 4 idan ya fito duniya babu rai, yaya za a yi da shi? Sai ce wa amma ba'da arba'ati ashhur, amma duk wanda ya kai wata 4, faqad nufikhat fihi ruh, ya ce babu kokonto an riga an hura masa rai inda ya kai wata 4. Hadha yusamma, ya ce na farko za a samar suna, za a ce ko Abdullahi ko Abdurrahman ko Muhammad ko Musa ko Isa ko Ibrahim. Na biyu ya ce wa yughassal, za a masa wanka. Na uku wa yukaffan, za a sa masa likafani. Na huɗu wa yusalla alaihi, kuma za a mar sallah. Na biyar wa yudfan fi maqbaratil muslimina, dole a ɗauke shi a kai shi makabartan musulmai. Amma malamai suka ce wanda bai cika wata 4 ba, ko da a gida aka je bayan gida aka tona rami aka binne shi yayi. Amma in ya kai wata 5, sai an tashi takanas ta gida an tafi da shi har makabartan musulmai tukunna a binne shi. Yace kuma ma'al musulmi na tare da musulman za a kunne shi. Sai ya ce amma wanda ya cika wata 4, malamai sun yi saɓani akan yi masa yanka. Yace lakin na sahih, abin da yafi tabbata, annahu yu'aqqu anhu, wanda ya wata 4 za a masa yanka. Shine na shida. Matukar yayi wata 4, to za a sayi rago, in namiji ne a sayi raguna biyu a yanka, idan mace ne a sayi akalla guda ɗaya a yanka mata. Yace li annahu, domin shi saufa yub'ath yawmal qiyama, muna fatan gobe kiyama za a tashe shi, wa yakunu shafi'an liwalidayhi. In aka mar waɗannan ababe zai ceci iyayensa gobe kiyama. Ceto da yara ƙanana ake ba su idan uba yayi wannan, to ya sauke nauyin wannan ɗan, sai kuma yayi addu'a gobe kiyama zai ga ɗan a filin kiyama, a ce aljanna, ya ce me yasa? Ya ce ban ga abba ba.
Sai babansa ya zo tukunna a ce je ka aljanna, sai ya ce to, amma in babansa bai zo ba, zai je ba. Amma me da sharadi? Ya ce dalilin waɗannan abubuwan su za su da ikon Allah ya ce to, kamar yadda sunna ta tabbatar da haka. Sai tambayar ta gaba, yanzu wajen shekara 10 bai yi ba. An yi tambaya zuwa ga Lajnatud Da'ima a juz'i na 11 shafi na 334 akan idan ya ɗauki tsawon lokaci ba a yi wannan abu ba kamar yanka, za a iya yi? Suka kafa hujja da hadisin Imamun Nasa'i rahimahullah na 4220 cewa duk tsawon lokaci da ya ɗauka, idan an samu hali ana iya sayan rago a yanka masa. So da haka shekara 30 baka yi ban kai, yanzu ka sayi rago sai ka yanka, sai ka ce na samar suna Abdullahi, yayi. Saboda mai burinka shine ya zama ya cece ka gobe kiyama. Sauran sharuɗa da ba zai ka sauke ba kaman sallah in ba a yi ba, ko yi masa likafani ko wani abu, wannan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ko kuma rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Abin da ya faru na kuskure ko rashin sani, Allah subhanahu wata'ala ba zai kama ka da shi ba. Allah subhanahu wata'ala ya samu wanye lafiya. Waɗannan su ne tambayoyin da suka sawwaka tare da mu insha Allah. Sai ci gaba da tafsiri, muna cikin Suratul Baqara, darasi na 26. Idan Allah kai mu gobe, tafsirin mata za a rufe shi gobe kamar yadda muka saba da mata, sai a rufe nasu da safe. Idan muka haɗu da yamma kuma sai a rufe tafsirin maza, sai kuma mai nisan kwana nan gaba. Jiya mun yi karatu akan alkawari da Allah ya yi da Musa, wa'adi da ya da shi na kwana 40. Bayan Musa ya je ganawa da Allah, sai Banu Isra'ila suka riƙe dan maraki suna bauta masa a matsayin Allah, alhali suna zaluntan kansu, sun zama mushrikai a lokacin. Allah ya ce sai muka muku afuwa bayan wannan, kuma muna fatan za ku gode zuwa gare mu. Allah ya ce mun ba wa Musa littafin at-Taura wal Furqan, kuma shine al-Furqan da ke bambance ƙarya da gaskiya, la'allakum tahtaduna, muna fatan cewa wannan zai sa ku samu shiriya zuwa ga Allah. Ni da ku Allah ya shirye da mu. Za mu tashi akan daidai aya ta 54 a rama. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Wa in qala Musa, a lokacin da Musa ya faɗa li qaumihi ga mutanansa, ya qaumi, ya ko mutane na, innakum, lalle ku, zalamtum anfusakum, kun zalunci kawunanku, bittikhadikum al-ijla, da kuka riƙe dan maraki a matsayin Allah, fatubu, kutuba, ila bari'ikum, zuwa ga mahaliccinku Allah wanda ya kirkiri halittanku bai kwaikwaya a wurin kowa ba. Faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku, zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shi yafi alkhairi gare ku a wurin mahalicinku Allah subhanahu wataala. Fataba alaikum, wannan zai sa Allah ya karɓi tubanku. Innahu, lalle shi, huwa, shi Allah, at-tawwab, mai tsananin karɓan tuba ne, ar-rahim, kuma mai jinkai ne. Allah ya karɓi tuban mu, yayi jinkai zuwa gare mu. Wa id qala Musa li qaumihi, a lokacin da Musa alaihi salam ya gaya wa mutanansa. Anan tunda an ce iz zarfiyya ne, za mu kaddara me? Sai mu ce wazkuru iz qala Musa li qaumihi, a lokacin da Musa alaihi salam ya gaya wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na. Da wannan Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ke cewa yana da kyau nuna wa mutane duk kuskuren da suka yi, zaka musu nasiha, matuƙar kana ga akwai hope din za su shiryo, to ka musu magana da tausasawa. Kaga a nan Musa bai ce ya kuffar ba, bai ce ya mushrikun ba, bai faɗi ya ayyuhal mushrikun ba, sai ce ya qaumi, ya ku mutane na. Sai aiki da qaumiyya, bai ma aiki da addini ba. A nan malamai suke cewa aiki da qaumiyya, mu riƙa alfahari da gari asali ko yare, ba addini ba ne. Amma lokacin da kake da awawa wani, sai ka fahimci duk ayoyin da ka ja bai fahimta ba, amma garin ku ɗaya ko yaren ku ɗaya, nuna masa saƙon ta ɓangaren yare ko kabila zai fahimta, to ya halatta ka fake da kabilanci ka ja shi.
Asali ba addini ba ne, amma in wannan zai sa ya shiri, to ya halatta. Sai ka ce, "Habawa ne, ai dukkan mu fa yare kaza ne, dukkan mu fa Yarbawa ne, ka san ai ba zan ƙi ka ba, ai Allah ya sa mana son junan mu, ko ka manta? Ai dukkanin mu, misali a ce Ibra ne, muna son junan mu, dukkanin mu Igala ne, muna ƙaunar juna, dukkanin mu Fulani ne, ai muna son juna, dukkanin mu Kanure ne, muna ƙaunar junan mu, dukkanin mu Hausawa ne, ai muna." To irin wannan sai ka kira masa yaren ko garin, ka ce, "Mu fa in jiha ɗaya ne, ke za a yi nake ka muna jiha ɗaya? Ai abin da nake kiran ka na fahimci alheri ne." Wato in ababin darura ne ka fahimci wannan zai sa ya gamsu da kai, to sai ka yi. Shi yasa ka'ida idan za a je da awa ƙauye, malamai suka ce a koyi wanda a samu wanda suka iya yaren mutanen wurin su je musu. Ko da ku ba ku ji, ko da kuma suna jin yaren da kuke na Hausa, to ku je da wanda ya iya yaren su. Saboda shi dan adam idan bai fahimci addini ba, babu kokonto bangarancin yare da gari yana da tasiri a kansa. To lokacin da kuka je da wanda suka iya yaren, suka iya lelaya da yaren, suka goge, to daga sun yi magana sai ga an gyara zama. Shikenan, so sai fahimci, to ai yanzu wannan akwai ɗansu a ciki, tunda akwai ɗansu ai ba za a cuce su ba. To a nan Musa ya ce, "Ya qaumi, ya ku mutane na." Bai ce ya bani Isra'ila ba, sai ya ce ya ku mutane na. Wato sai aiki da qaumiyya kawai, dan menene? Dan ya ja su. Wanda yake nuna ababin darura ya halatta ayi wannan. Innakum, lalle ko, inna litawkid ne, zalantum anfusakum, kun zalunci kawunanku. Kaga kalman zalam din shine fi'ili, tum din shine a matsayin alfa'il, anfusakum a nan shi zo kamar a matsayin maf'ulun bihi. Ku da kanku kuka zalunci kanku, zaka su ne fa'ilai, su ne maf'ulun bihi, su da kansu suka zalunci kansu. Da wannan malamai ke gaya mana ashe jikinmu ma yana da haƙƙi a kanmu. Tunda a nan aka ce sun zalunci kansu, ashe dan adam yana iya zaluntan kansa da kansa. Shi yasa hadisi na Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu an, da Annabi tsira da aminci sabbata gare shi yake masa wa'azi, saboda qiyamul lailin sa da ibadarsa ta yi yawa, kullun azumin nafila, duk dare qiyamul laili. Annabi sai ce masa, "Inna li jasadika alayka haqqan." Ka sani jikinka yana da haƙƙi a kanka, yana buƙatar ka huta, dole ka huta, haƙƙin jiki ne. Jikinka na da haƙƙi a kanka, idan babu lafiya ka nema masa magani. Kaga kenan lokacin da ka ba shi haƙƙinsa ba, kai ne ka zalunce shi. Shine zalantum anfusakum, ba ku ba wa kawunan ku haƙƙinsu ba. Menene dalili? Bisa ga halittar da Allah ya wa jikinmu, haƙƙinsa shine tauhidi. Lokacin da aka yi shirka kuma an zalunci jikin, saboda jikin ake so a tura wutar jahannama, baya so ya shiga. Shine ne innakum zalantum anfusakum, kun zalunci kawunanku, bittikhadikumul ijla, da kuka riƙe dan maraki. A me kuka riƙe shi? A matsayin abun hawa? A matsayin kuna tatsan nonon sa ku sha? A matsayin kadara? A bittikhadikumul ijla ilahan ake kaddarawa. Da kuka riƙe dan marakin nan a matsayin kuka bashi tauhidi na uluhiyya, a matsayin yanzu shine Allah ku, shine ilahan. Saboda Samiri qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa, suka ce ga Allahn ku ga Allahn Musa. So sai zama malamai suka ce sai a kaddara bittikhadikumul ijla ilahan, kuka riƙe dan maraki a matsayin ila. So da haka jumlar na da maf'ulun bihi guda biyu, object of the verb din guda biyu ne. Na farko al-ijla ya zama an ambace shi, na biyu kuma ya zama mai kaddarawa ake. Akwai two objects ne of the verb. Kaga ittikhadi shine fi'ilin, al-ijla shine object of the verb na farko, na biyu an goge, shine ilahan. Kun riƙe dan maraki a matsayin Allah, kuna bauta masa. Fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga bari'ikum, zuwa ga wanda ya halicce ku. Kalman albari na daga ɗaya daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala. Albari yana kusa da kalman alkhaliqu, amma albari iya da wata daraja ƙarin akan alkhaliq. In kace Allah alkhaliqu shine mai halittar, in kace albari yana zama shine wanda ya kirkiri halittar. Allah is the originator of the creation kake nufi. Shi ya kirkiri halittar without copying from another previous creation. Allah ya kirkiri halittar, bai kwaikwaya a wajen wata halitta da ta rigaye shi ba. Lokacin da Allah ya sama, babu rumfa duk duniya balle ya kwaikwaya. Lokacin da ya yi ta, babu wata dabba a duniya balle a ce ita ya gani yayi. Duk abin da Allah ya halitta ya kirkira ne ba tare da ya kwaikwaya a wajen wani ba. To da haka shi albari iya nufin originator ne na halitta, alkhaliq kuma kawai iya nufin halittar ne. To sai musu ishara zuwa ga ila bari'ikum, zuwa ga wanda ya kirkiri halittar ku. Ku tuna fa, ba ku kadai ba, iyayenku da iyayen iyayenku Allah ya yi ku. Kuma Allah nan da ya yi ku ba wasu ne ya ga an yi ba, shi ma yake bari ya yi nasa. Lokacin da ya yi ku babu abin da aka taɓa yi a duniya. Shine ila bari'ikum, wanda ya kirkiri halittar ku. Faqtulu anfusakum, yanzu mafita shine ku kashe kawunanku.
Ka'ida a musulunci ba a cewa mutum ɗauki makami ka kashe kanka, amma nan sai Allah ya ce faqatulu anfusakum. Malamai suka ce shin me yake nufi? Yana nufin kenan mutum da kansa ya ɗauki makami ya kashe kansa, ko ya kona kansa, ko ya sha guba ya mutu? Suka ce ba haka ba ne. Bil ijma, ijma'i na malamai shine gaba ɗaya ba wai mutum ya kashe kansa ba ne, saboda mutum ya kashe kansa bai halatta ba. Mafhum? Tayyib. Don haka faqtulu anfusakum, yadda abin ya faru inji Ibn Abbas shine waɗanda suka yi laifi, suka yi admitin sun yi laifi, tuban su sai su tsaya a nan wurin, wanda bai laifi ba sai kashe su. Mutane biyu ne, ɗaya ya yi laifi ɗaya bai ba, to wanda bai yi laifi ba sai ya kashe mai laifi. Can mutane huɗu, biyu sun yi laifi, biyu ba su yi ba, biyu da suka yi laifi sai su bar wanda ba su laifi ba suka ce su ne faqtulu anfusakum, wato yaqtulu ba'dukum ba'dan, sashen ku ne yake kashe sashi, ba wai mutum da kansa ya kashe kansa ba. Saboda in kashe kai da kai ne, wannan bai halatta ba a musulunci mutum da kansa ya kashe kansa, amma ya halatta idan yayi laifi a tsaye da haddi a kansa da zai kai ya bar duniya. Amma shi da kansa ya kashe kansa shari'a ba ta yadda ba. Ai shari'a ko da mutum yayi laifin kisa ba a cewa kashe kanka, ba a cewa shaguba ka mutu, sai dai wani ya masa hukunci, don mamnu mutum ya kashe kansa. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, mutum da kansa an haramta masa ya jefa kansa zuwa ga halaka. Zalikum khairul lakum, ya ce wannan shi yafi alkhairi inda bari'ikum, a wurin mahaliccin ku, wanda ya halicce ku bai kirkira a wurin kowa ba. A cikin Qur'ani kalmar albari a matsayin sunan Allah ya zo. Aran ma za ka yi ba mu aya ɗaya?
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Za a yi samun ƙari a ƙur'ani ko babu aran nan? A duba akwai wani ƙari? Ga wani aran ma a baya, Malam Abdulmalik, akwai ƙarin albari banda wannan guda ɗaya? Eh? Malam Abdulmalik, ga ɗan uwanka nace akwai wani albari bayan wannan da za a tuna? Al-musawwir ɗin da ya ce huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, banda wannan na cikin hashr za ku yi nemo wata al-musawwir a Qur'ani? As-samad, Allahu samad, bayan na qul huwa akwai wani a Qur'ani? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, al-ahad da sunan Allah, qul huwallahu ahad da sunan Allah, banda wannan na qul huwa akwai wani? Waɗannan sunayen Allah ne kaman al-musawwir da as-samad da al-ahad, duka Qur'ani wurare ɗaya kawai aka same su. Wasu ƙarin mai mai ba dan da akwai da kaga aramomi sun kawo, amma kaga sun yi shiru saboda babu. Duka sun shiga retrieval system din ya shiga tun daga Fatiha zuwa Nasu bai samu ba, sai kowa ya shiru. Da shi yasa Qur'ani yana da daɗi. Shi yasa shi idan aka haddace ana magana authoritatively, babu dama in ka kawo zaka ce ana wannan baya cikin Qur'ani. Amma duk matsayin da ka kai a ilimin duniya baka isa kai wannan ba. Duk area ka kaje kai PhD a komai, wata ran sai ka dan tsuguna saboda za a yi publishing wani abu da baka ba san da shi ba. Amma in dai Qur'ani ne dama an riga an san shi, kayyadadde ne, kuma mu'jiza ce karatunsa, kuma haddasa mu'jiza ce. So da haka shi ana magana ne authoritatively kawai zaka ce a babu wannan a Qur'ani. Duk waɗannan ƙwaya ɗaya suka zo a Qur'ani. Wannan sai a nan wurin da aka jira ila bari kuma matsayin mudafun wa mudafun ilayhi. Kaga bari mudafun kum kuma shine mudafun ilayhi. So da haka huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir. Allah shine al-khaliq mai halitta, al-bari mai kirkirar halitta, al-musawwir da yake determining form na halitta din gaba ɗaya. Shape din halitta din Allah shi yake determining. Allah kenan subhanahu wata'ala. So da haka sai ya ja hankalin su ga wannan, in kuka kashe kawunan ku ya fi alkhairi gare ku, fataba alaikum, sai Allah karɓi tuban ku. A lokacin su sharadin tuban da aka sa musu shine ku kashe kawunan ku. Kisan da shine wanda ba su yi laifi ba su kashe masu laifi, sai Allah ya yafe muku. Innahu lalle shi Allah huwa shi din at-tawwab mai tsananin karɓan tuba ne. Kalmar taba ala wazani misali fa'ala, at-tawwab ala wazani al-fa'al, siga ne na mubalaga a wurin malaman saraf. Wato Allah mai tsananin karɓan tuba ne, saboda abin da ya zo fa'alun iya nuna kololuwan yin abu ne. So malamai suka ce ya nuna kololuwan karɓan tuba dalili biyu. Na farko bin nadir ila kasrati ta'ibina, duba adadin masu tuba din, duba duk duniyan nan idan kowa ya tuba Allah yana jin sa kuma zai iya gafarta masa ya cika sharadi.
Na biyu, da yawan tuban, ni da kai mun tuba ya fi sau miliyan a rayuwar mu. Astaghfirullah, subhanallah, Allah na tuba wallahi. Ba za ka diga sau nawa kai a rayuwa, kullun kana cikin sa. Kaga yawan tuban duk wanda kai Allah ya ji, shi yasa ya zama at-tawwabu ne, mai tsananin karɓan tuba ne. Ar-rahim kuma shi mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa ne. Allah ya sadar da rahama zuwa gare mu gaba ɗaya. So hukuncin da aka musu ne su kashe kansu. An samu wasu sun yi wannan a lokacin, wanda ba su laifi ba su kashe masu laifi. Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Wa iz qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce wa Musa, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba, hatta nara Allah jaharatan, har sai mun ga Allah ido da ido. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu, sai as-sa'iqa, kaman a ce karan nan da yake zuwa lokacin da ake ruwa, ba na araduwa ba, yakan haske wuta da ke fitowa a cikin haske da aka yi, kaman an ɗanyi lightning, akwai abin da ake cewa thunder cloud wanda ke fitowa a cikin wannan hasken, to sai ya ɗauke su gaba ɗaya, ya ɗauki rayuwarsu, wa antum tanzuruna, alhali kuna kallo. Wa id qultum ya Musa, a lokacin da suke tafiya bayan Allah ya halakar da Fir'auna a cikin wannan Red Sea din kenan, al-Baharul Ahmar, kamar da muka yi bayani a baya, sun ƙetare kogi a yanzu suna cikin tafiya, Allah ya saukar musu da girgije, ya musu dukkan ni'ima. Musa alaihi salam tun bai bar garin ƙasar Egypt ba, Misira, ya zama annabi. Akan hanya aka bashi attaura, ya karbo attaura yana murna, yanzu ya zama manzon Allah, gashi da sabuwar shari'a. Sai samu suna bauta dan maraki a lokacin. Saboda Allah ya gafarta musu, sai ya zaɓi mutane 70 daga cikin su. Waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Ya zaɓi waɗanda yake ga imanin su yafi na kowanne geji, yafi zama original imani. Sai ya ɗauki guda 70, sai ya ce mu tafi wajen dutsen da nake magana da Allah, ku a matsayin sauran sai ku tuba, mu kaskantar da kai, mu nemi Allah ya gafarta mana don an yi shirka, an bauta wa ɗan maraƙi a matsayin Allah. To Musa da ya je wajen shine sai Allah subhanahu wata'ala yayi magana da Musa, sai suka ji magana. Sai Musa ya ce to ga dai magana na Allah, sai suka ce ba mu yadda Allah ba ne, ba mu ba. Suka ce no, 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 ba mu amince ba, kawai mu riƙa jin sauti, ba mu ga, no, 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 ba mu yadda ba. Kai kaji, shi yasa kafirci ba geji geji ne. Yanzu muka duba, ba mu taba ga Allah ba, ba mu taba jin muryar Allah ba, ba mu taba magana da shi ba subhanahu wataala. Afwan, ba mu taba jin maganar Allah ba gaba da gaba, an banna mu karanta Qur'ani, amma mun yi imani da Allah. An saukar da wahayi a zamanin da ba ma nan. Annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba mu taba ganin sa ba, amma mun yi imani da shi. Ba mu taba zuwa kan kabarin sa a Madina muka ce sai an buɗe mu gani ba, mun amince shi ne a wurin. Ba mu ga Abubakar da Umar da Usman da Aliyu ba radiyallahu anhum, dattawan arzikin musulunci, babu wanda muka gani, amma mun amince. Wannan ba shine imani, shine asalin imanin. Ya Allah ka tabbatar da mu akan wannan. Allah ka mana kari a imanin, Allah ka tsarkake mana zukatanmu. Amma su fa ka duba ni'imar da Allah ya musu, har suka ji kalamullah, maganar Allah, wa kallama Allah Musa taklima. Su suna ji, amma suka ce bai ba, kuma sai ya zo mu gan shi. Ai abin da nake ga muku kenan, shi kafirci bai da kake jin imani, in ka ga wani zaka ce kai wani ya fi ni imani. To kafirci idan dan ƙaramin kafir ya ga babba fa ce yake a'udhu billahi ya gudu. Shi ma tsoro yake ji dan ƙaramin, saboda yana ga waɗancan su a cikin kafiran ma kololuwa ne. Shi yasa Allah ya ce wa iz qultum, a nan ma sai ka kaddara wa zkuru iz qultum, ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba. Lan ɗin nan asali abadiyya ne, kar ka bata wa kanka lokaci, har abada ba za mu yi imani da kai ba, hatta nara Allah jaharata, sai mun ga Allah ido da ido. Allah ya zo nan wurin ya tabbatar mana shi ya aiko ka. Suka ce mu ma masa tambayoyi ya amsa. Wato kenan Allah ya kare kansa kenan, shi ya aiko ka, kuma me yasa ya zaɓe ka a cikin mu? Wai duk suna da tambayoyi, ya zo ya tabbatar shi ne, kuma ya amsa tambayoyin shi ya aiko ka tukunna mu samu agreement. Ai suna ga maka imanin geji geji ne, haka kafirci geji geji ne. Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu, Allah yake sai as-sa'iqa ta ɗauke su, wannan wutar da ke fitowa. Wa antum tanzuruna, alhali waɗanda suke masu imani irin Musa da Haruna suna gani. Abinda ba zai baka tsoro, wannan mutane 70 sun fi kowa imani a ciki.
Ba kawai an ɗauki rubabbun ba ne, a'a, masu kololuwar imanin ne 70. Shi yasa Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini ya ce duk duniya ba a samu wani annabi da Allah ya turo ya samu ɗalibai da sirakanai da aminai da mabiya irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa duk kirari malamai su ne usdul ghaba, wato zakunan kurmi. Su ne zakuna na kurmi saboda jarumai ne, ba sa ma bukatan su gani, ba su taba tambayin mu ga Allah ba. Yace shi yasa ba a taba samun dan gata da ya samu mataimaka irinsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Ka duba irin kariyar da suka bashi. Yasa bayan annabawa da manzanni babu masu daraja irin su a duniya gaba ɗaya. Shi yasa an kira sunan sai ka ce radiyallahu anhum, Allah ya ninninka yadda a kansu, duk yadda da ya musu ya yadda da su, to ya kara akai har mu koma zuwa ga Allah ka za mu riga musu addu'a. Dan da sun zauna sun kashe jiki yadda yanzu muke zaune a sha juice, a sha kaza kaza a ci duniya, da musuluncin bai zo nan ba. Bayan rasuwar Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi da ƙasa da shekara 50, Uqbatu bin Nafi ya kawo musulunci Afirka. Har nan Kanem Borno ya zo shi da Qur'ani. Uqbatu bin Nafi ƙasa da shekara 50 da rasuwar Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi da ya ce ballighu anni walau aya aw ayatayn. Har nan Kanem Borno ya kawo Qur'ani. Lokacin Kanem Borno ba ta wurin Maiduguri, tana dan wajen Chadi, tsakanin in between wurin. An ƙasa da wannan shekarun har musuluncin ya zo wurin, ya kawo Qur'ani, ya isar da saƙon fiyayyen halitta. Lokacin sarki mai kuma musulunci tun a lokacin ya gama watsuwa a wannan tsokin wurin. Saboda me? Saboda ƙoƙarin su na addini. Shi yasa sahabbai ba mu da abin da ke tsakanin mu da su sai addu'a, sai dai mu ce Allah ya ƙara musu yadda. In aka kira sunan su sai kayi murmushi saboda tsabar ƙauna. Haka zaka riƙa sawwara ga sunan kana ji, sai ka ji daɗi a zuciyarka. Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya sa mu makwabce su. Muna fata, muna addu'a Allah ya ba mu ikon makwabtan waɗannan salihan bayi nasa. Don zaka wa akhadhatuhum sa'iqa, da sai sa'iqa ta kama su. Malamai suka ce as-sa'iqa a nan wurin ba wai shine suma ba, sai suka mutu. Saboda me? Saboda ya ce fa akhadhatuhum as-sa'iqatu wa antum tanzuruna, alhali masu imani suna kallo. Ai abin da ke nuna mana cewa sun mutu Allah ya dada su ita ce aya ta gaba. Na'am.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Sai ai haƙuri, ina dan ƙara sauri, ina so mu dan yi karatun da yawa a yau. Thumma ba'athnakum, sai muka tada ku, min ba'di mautikum, bayan mutuwar ka ku, la'allakum tashkuruna, dan ku gode wa Allah. Wannan aya thumma ba'athnakum da aka ce thumma, duk adafin da aka yi da thumma iya nufin na farko ya riga na biyu, amma ma'a tarahi, akwai jinkiri da yawa. Idan nace ja'a Isa thumma Muhammad, Isa ya zo sai bayan lokaci mai tsawo Muhammad ya zo shi, to shi sa sai a ce thumma. Amma an kace ja'a Isa fa Muhammad, sai kai adafi da fa'un, tabbas Isa san da ya zo Muhammad ya zo, amma tsakaninsu babu jinkiri, wannan na zuwa immediately wannan ya shigo. Amma kace ja'a mu Isa wa Muhammadu, yana iya a nan ko bai nuna na farko ya riga na biyu, zai ɗaukan Isa ya zo Muhammad ya zo, ko Muhammad ya zo tukunna Isa ya zo shi. So zaka thumma ba'athnakum, bayan lokaci mai tsawo sai Allah ya ce muka tada ku. Kalmar alba'athu asali shine al-ikhraj, shine ka fitar da abu, ka fitar da wani abu ya fito fili a gare shi. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan, Allah shi ya fitar da annabi a cikin ummiyai ya zo yana musu wa'azi, shine fitar da shi, ka ɗaukaka mutum, to shine ba'atha. Amma yana ɗaukar ma'anan al-ihya, shine mutum ya mutu sai a tada shi. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athuna. So yana ɗaukan al-ihya, bayan an mutu sai a tayar. To thumma ba'athnakum, bayan kun mutun nan sai muka tada ku shekaru masu yawa. Min ba'di mautikum, bayan mutuwan ku. Wannan kenan cewa mutuwa suka yi. Dan akwai malaman Qur'ani da ke cewa sun suma ne, magana mafi inganci ba su suma ba, sun mutu. A cikin Bakara wurare guda biyar Allah ya ba mu labarin al'ummar da tun a duniya Allah subhanahu wata'ala ya kashe ya tayar. Tun a nan duniya a kashe mutum a tayar. Don kalmar mautu ba ta da alaka da bacci. Abin da ke da alaka da bacci shine a ce mai alwafat, a ce in an ce yayi wafati kamar yadda muke faɗa da Hausa, to zai iya ɗaukan mutuwa, zai iya ɗaukan bacci. Amma aka ce ya mutu, to mutuwa ɗaya ce, bai ɗaukan bacci. Shi yasa Allah ya ce cikin suratul An'am, huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Kaga sai ya ce huwa alladhi yatawaffakum, a nan sai ya kira kalman wafati, shine wanda yake yin wafatin ku a dare da safe ta da ku.
Misali kenan. Kuma ya ce Allahu ya tawaffal anfusina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah shi yake wafatin rai lokacin baccinta, lokacin mutuwanta, wanda ba ta mutu ba kuma sai ya ce a bacci. Kaga sai ya ce wallati lam tamut fi manamiha, amma sai aiki da kalman wafati. To wafati iya ɗaukan bacci, yana ɗaukan mutuwa, amma mautu baya ɗaukan komai sai me? Sai mutuwa ƙwaya ɗaya. Shi yasa ya ce sun ba da mautikum, bayan mutuwanku. Wurare biyar Qur'ani ya kira mana labarin mutanen da tun a duniya Allah subhanahu wata'ala ya kashe su ya tayar da su a cikin Bakara. Wuri biyar ne. Ɗaya mun wuce shi, shine lokacin Musa alaihi salam da aka kashe rai, ana ta kokonto waye kashe shi. Allah ya ce faqul nadribuhu bi ba'dihha wa id qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Sai ya ce faqul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Sai Allah ya tada mutumin, sai ya ce wane ya kashe shi. Wannan shine na farko a Bakara, guda biyar ne a Bakara. Na biyu sai a nan da ya ce fa akhadhatuhum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. Wannan shine na biyu. Na uku yana gaba, waɗanda suka fito ulufun wa hum hadar al-maut fa qala lakum Allahu mutu thumma ahyahum. Mutane ne dubbai suka gudu tsoron mutuwa, sai Allah ya ce to ku mutu, sai suka mutu, sai ya tada su, sai ya ce to sai kuma menene? Wannan shine na uku. Ga sunan suna tsoron mutuwa, ke sa ita mutuwa ba a guduwa mata. Wai idan ka gudu mutuwa ya ga ba jarumi ba ne. To lalacewa da damsul basira da shi da mutum ya gudu bai san me yake guduwa ba. Sai ga mutum ya fita a gujiya da takalmin san me faru, ce wallahi ban sani ba me ya faru, na ga wani ya gudu. Musulmi jarumi baya wannan, haka kawai ba za ka ga abu kai ba. Shi yasa waɗanda suke malalata ba sa iya addini yadda ya dace. Shi musulunci yana so mu zama jarumai ne a rayuwa. Wanda zai addini jarumi ne, baya tsoro. Shi yasa su fa guduwa suka yi dubbai, duk suka watse guduwa. Saboda mai Allah yake suna tsoron mutuwa, sai Allah ya kashe su, sai ya tada su, sai ce to ina za ku je ku? Ba mutuwa kuke guduwa ba? Ai ba abun guduwa a mutuwa. Bare a ɗakin Allah akwai mutuwa mai daraja ta kai ta ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala? Ai babu wanda ta kai wannan wuri mai daraja, akwai inda ya kai shi? In kaddar ma abun mutuwar ne. Bare kawai ka ji carbon dioxide da zaka sheka, shikenan aka nemi ka kana sheka. Kawai oxygen da kake sheka shikenan sai ka gagara. Sai suka gudu don tsoron mutuwa, sai Allah ya tada su ya ce tashi, ya ce to ina za ku je ku? Ke sa ita mutuwa la manja wa la malja min hu illa ilayhi. Ke sa Allah ya ce kul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu, mutuwar da kuke guduwa Allah bai ce za ta kama ku ta baya bai ce tana gaban ku za ta tare ku, overtaking din ku take yi, duk inda ka nufa tana gaban ka. Inda ta baya ne sai ka ce zan fisge, Allah ya ce to duk inda ka nufa gaba ne. In kai kudu tana kudu, in kai arewa tana arewa, in kai yamma tana yamma, in kai gabar tana gaba, in ka shiga kasa tana nan, in kai sama zaka gamu da ita, duk inda ka nufa a can take. So su dubbai ne suke tsoron mutuwa suka gudu, sai Allah ya ce ku mutu, sai suka mutu, sai ya tada su. Wannan shine na nawa? Na uku. Sai na huɗu kuma wanne a ciki? Fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Ga wanda Allah ya tada shi kuma shekara 100 sai ya tada shi. Shine na huɗu. Na biyar fa da Ibrahim ya ce arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala walakin liyatma'inna qalbi. To waɗannan su ne guda biyar a Bakara da tun a duniya dan wa'azi Allah ya kashe wasu halittu ya tada su ana gani, saboda mai nuna mana zai iya tayarwa practically. In kuna kokonton kiyama, to ga wani ya mutu shekara 100 yayi a mace, sai Allah ya ce tashi, sai ya tashi. Wanda ya tada mace ce after 100 years, ai babu kokonton zai tada kai a filin kiyama. Shi yasa ya ce ba'da mautikum. Wannan shine na biyu. Guda biyar nan duka a Bakara ne da aka kira mutuwa kuma aka tada mutum tun a duniya. La'allakum tashkuruna, Allah ya ce muna fatan dan ku gode mana. Na'am.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa zallalna, Allah ya ce sai muka inuwantar da su, alaikum akan ku, alghamama da girgije. Wa anzalna, muka saukar, alaikum akan ku, almanna, abun sha na manna, wasalwa, da kuma naman salwa.
Kulu min tayyibati, ku ci daga dadadan ma razaqnakum, abin da muka azurta ku da shi. Wa ma zalamuna, Allah ya ce ba ku zalunce mu ba da ku kafirce wa ni'ima, walakin sai dai kanu kun kasance anfusakum, kawunan ku, yazlimuna, kuke zalunta. Wa zallalna, sai muka inuwantar da ku daga azillu ne inuwa, to sai muka inuwantar da ku alaikum akan ku alghamama da girgije. Girgije shine kaman ruwa ne amma sai zama daskararre wanda yake saman mu. In za a yi ruwa sai ga cloud kawai ruwan ne, sai kaga yana digowa wani lokaci kaɗan kaɗan yana fara sauka, to shine alghamama. Da suka yi complaint din zafin rana, suna kan hanya daga Misra, Egypt zuwa Palestine, zuwa ƙasar Palestine, suna complaint din rana, suka ce Musa ka roki Allah kai mana mana. Sai Allah ya saukar da wannan girgije akan su, sai ya inuwantar da su, sai yana digowa kaɗan kaɗan yana sanyaya musu jikinsu, suna jin daɗi. Kai ka ji wani divine AC. Haka Allah subhanahu wata'ala ya musu, kuma ko da yaushe aka ake musu. Zai fito da rana, in yamma ta sai bace, da safe sai a dawo da shi suna buƙata. Haka suka yi ta tafiya din, suna kan hanyar tafiya. Kai ka ji gata. Allah ya ce wa anzalna, muka saukar alaikum akan ku almanna. Almanna malamai suka ce a yanzu yana kama da zuma, abun sha ne mai zaki, yana kama da zuma. Sai Allah yana saukar musu da abun sha mai zaki. To ai ko zuma daraja ce, sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifa'un linnas. Allah ya ce abun sha ne mai daɗi kuma a cikin sa akwai magani ga mutane. To almanna shi ma yana magani cututtuka da dama kamar yadda zuma ke magani. Wani a zamanin sahabbai, kamar yadda Ibn al-Qayyim rahimahullah ta cikin Tibbun Nabawi, ya zo ya ce cikin sana ce manzo Allah ya ce a bashi zuma ya sha, ya ce bai warke ba. Nabi ya ce a ƙara, ya sha, bai warke ba. Ya ce a ƙara mar, aka ƙara, bai warke ba. Ya ce ƙara, aka ƙara, bai warke ba. Aka ce shi ya ce cikin bai warke ba. Annabi ya ce sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika. Dan uwansa da ya kawo labarin ya ce ka je ka ga dan uwanka cewa Allah ya faɗi gaskiya, cikin dan uwanka makaryaci ne. Allah ya ce magani ne, ba zai ce ba warke ba. Da haka za a gaya masa ga abin da annabi ya faɗa, sai ya dariya ya ce wallahi tun a karan farko na warke, amma zakin yasa na ce ban warke ba, warke ba. Shi yasa idan ka samo maganin tari wa yara mai zaki, to ka hadu da aiki, ba sa warkewa da wuri. Sai ce maka abba karo ba, ina ji har yanzu wallahi abba, sai riƙa jin nan dina an riƙe shi saboda zakin ne. Amma in mai daci ne zai ce na warke. To zakin zuman yasa ya ce ni fa ban warke ba. Amma da annabi ya ba da fatawa ya ce Allah gaskiya ya faɗa, kuma cikin dan uwanka makarji ne, wallahi tun a karan farko ya warke, kawai zakin ya hana. Wasalwa kuma aka saukar da salwa. Salwa wani dan tsuntsu ne, za ka ga bai wuce baro ba. A duk nama malamai suka ce babu mai daɗin sa. Shi yasa kuma duk ƙananan dabbobi sun fi kowace dabba daɗi. Yanzu ka ɗauki kaji da baru da zabi, sun fi naman saniya da raƙumi da tunkiya da akuya daɗi, ƙananan nan. Shi yasa aljanna da su han Allah yake mana shelan aljanna, ya ce wala hami tsairin mimma yashtahuna. Naman waɗannan tsuntsayen su ne aljanna, ba naman raƙumi ake ba. In kana son raƙumi za a kawo maka, amma mu sai mu zama ƴaƴan cin kaji ne da kuma ƴan cin zabi, haka ake so, saboda su ne tsayir ɗin. Wala hami tsairin mimma yashtahuna wa hurun ain ka amsalin lu'lu'il maknun. Da wannan ake maka tallan aljanna ka gane ni'ima ne. So wala hami tsairin, naman tsuntsaye. To wannan kalmar asalwa malamai suka ce naman ta akwai daɗi. A nan tana da ƙarancin samuwa, amma a Madina na sha sayan ta ina miya a gida. Ana samun ta, an yanka, an gyara, an yi komai, sai ka je ka buɗe fridge kawai, sai ka ɗauki guda 10, sai ka ba da kuɗi, sai ka ta dafa maka. Duk garin da Allah ya sa ka ci a cikin nutsuwa, za ka ce sadakallahu azim, za ka ce sadakallahu azim, za ka je kanka ke gyara murya kana sadakallahu azim. Ba san dai ko aran ma ya ci ba, na ga yana ta haka da majera ta haka ya yawo. Ka ga da Ramadana aran ma na hadiyan yawo, ai kai ka san akwai magana. Kulu min tayyibati, ku ci daga dada dan Allah ya ce ma razaqnakum, abin da muka azurta ku da shi. Dukkan abin da Allah ya azurta mu da shi mai daɗi ne. Shi yasa shari'ar musulunci tana da wani ka'ida: duk abin da yake mai amfani ga lafiyarka da mutuncinka to halal ne a musulunci, kamar na abinci. Duk abin da ke da hatsari haramun ne. Giya tana tafiyar da hankalin mutum, bai ma san me yake ba, har ya tuka mota ya hatsari, sai aka ce haramun ne. Shan taba na bata cikinka, na bata parts ɗin jikinka, yasa aka ce haramun ne. Amma duk abin da ke da amfani ko alkhairin sa yawa ainihin side effect ɗinsa fintin kauto halal ne. Shi yasa malamai suka ce addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wad darar, fa kullu amrin nafi'in qad shuri'a wa ma yadurruna qad muni'a wa ma tasawi dararin wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'il mafsada wa kullu ma kallafahu qad yusira. So da haka addinin musulunci ya zo dan yi salvaging din mu ne. Duk abin da ke da amfani tun asali halal ne, duk abin da zai cutar da mu tun asali haramun ne.
Abinda kuma amfaninsa da cutarwa ya zama 50 cikin 50, kowanne daidai wa daida, to a nan ana rinjayar da cutarwa akan amfani, shari'a ta hana. Dukkan abin da alherinsa 50%, cutarwa 50%, to a musulunci ba aiki da shi, saboda kare kai daga cuta fi muhimmanci akan jawo fa'ida. To sai aka saukar musu da naman asalwa suna ci. Allah yana gaya musu. Malamai suka ce wannan ayar ba an saukar ne akan Banu Isra'ila zamanin manzon Allah, amma sai zama ana ba da labarin abin da aka yi wa iyayensu tun zamanin Musa, alhali kuma Qur'ani yana adiresin na zamanin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce hikimar shine duk ni'imar da aka yi wa iyayenka da kakanninka an maka ita. Yanzu wani yana sarki, baban kakan kakan sai sarki shekara 100 da yan kai yanzu yake yi. Ashe kenan ni'imar da aka yi wa gidanku tana iya bin ku, kuma jini ana gadon sa. Idan jinin kakanka na 10 iya da albarka, sai ga har yanzu a zuriyar kuma da ta Qur'ani ake yi, saboda fa innal irka dassas. To shi yasa ya zama ni'imar da aka yi wa kakanninmu da kakannin kakanninmu za a iya goranta mana, saboda gidanmu aka yi wa wannan ni'imar, mu gode wa Allah akai, ko da ku yanzu babu ita. Shi yasa ake adiresin Banu Isra'ila zamanin manzo Allah, kuma ake gaya musu abin da aka yi wa kakanninsu a zamanin Musa alaihi salam, don ni'imar tana bin gida ne. Ba za ka ce ai ba mu ba, kakanninmu ne, duk ta shafe ku. Har yanzu zaka ji albarkaci, sai ka ci albarkacin kakanka a wani wuri, a ce dan gidan suwa ne, haka ne, Allahu akbar, mutumin kirki ne, sai a kyautata maka akan dan uwanka da baya duniya. Wa ma zalamuna, Allah ya ce ba su zalunce mu ba, walakin sai dai an kanu sun kasance anfusahum, kawunan su, yazlimuna, suke zalunta, kawunan su suke zalunta. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga zaluntan kawunan mu. Na so a ce mun yi aya mun tsaya akan ta 59, ba zai yi ba, ba buƙata mu yi gaggawa. Za mu tsaya akan aya ta 57, sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara. Mai iya yiwa gobe a buɗe Qur'ani, amma na firin jayar da rashin tsammanin budewa. Za mu gabatar da muhadara da nake sha'awar mu yi aiki da ta tsawon shekara guda. Allah subhanahu wataala ya samu wanye lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.